Galibi akwai wanda za a yi cuce shi, amma kuma abin da zai rinka yi akan cutar da za a yi mai ɗin zai zo ya fi ƙarfin cutar da aka yi mai.
Na'am.
Akwai wanda zai zalunce ka, ka zo ka yi ta zage-zage kana aibata shi har aibatawan ta wuce girman cutar da ya ma.
Ya maka.
Yanzu an je lahira kai za ka cuku.
Ciko ne bugarce.
Kai za ka cuku.
Ciko ne bugarce.
Daga wannan al'amari ne wanda mutane da yawa suna gafala a kan shi. Zai yi wa wani shugaba ne ya zalunce su, ya cuce su, za su zo su rinka magana watakila a shekara da shekaru ana maganganu, ana aibata shi, ana zagin shi.
To. Eh.
Sai ya zama aibin ya zo ya wuce laifin shi, ya wuce matsayin abin da ya aikata.
Eh. Eh. Eh.
Ƙarshe in an je lahira sai ya zama shi ya tsallake saboda wannan zaluncin da aka yi mai da yawa ya wuce abin da ya yi, shi har yana da rara ma na sakamako.
Wala malam, akwai cikin jagorori guda biyu, ɗaya ma ya yi shugabanci ƙasar nan, wani kuma ma ya shugabanci, shi ma ya kai mataki na gwamna. Da kansu suke wani bayani wanda sai na ce ashe mutanen nan fa suna da basira. Ya ce ai wannan ɗiya maɗiɗin da ake a kansu su suna so domin Allah yana gafarta musu zunubansu da wa'annan, domin ana faɗa abin da su ba su yi ba.
Haka sosai ƙwarai kuwa, da wani zai ma zo ya faɗi garin faɗan wanda aka yi ɗin sai ya ƙara wani abu.
To kuma ba za
To wannan ƙarin ya zama saɓo fa, ya zama zunubi akan wanda kai ƙara ma.
la
Shi ma in ka je za a biya naka, za a biya nashi. To wannan ƙare-ƙare sai ka ga mutum ya tsallake ya bakka kai kana nan kana cikin tarko mai haɗari.
Ya tsallake ya baka.